Yanzu-yanzun wasu rahotanni na nuni da cewa mayaƙan Boko Haram sun kashe wasu sojojin Najeriya biyu tare da wasu tarin fararen hula a ƙaramar hukumar Gwoza da ke jihar Borno. Wasu majiyoyin tsaro sun tabbatar da ƙazamin harin, inda suka ce maharan sun dira wa garin ne da misalin ƙarfe 11:15 na rana a ranar Alhamis. Ɗaya daga cikin majiyar ta ce maharan sun yi ɓarna sosai kafin a tura ƙarin sojoji domin ɗaukin gaggawa. An kai harin ne a unguwar Yamtake, yayin da Sanata Ali da ke wakiltar Borno ta Kudu ya ce ya gana da al'ummar garin tun bayan afkuwar lamarin, yayin da ya tur da harin. A kwanakin nan ne gwamnatin jihar Borno ta sake tsugunar da 'yan gudun hijira da suka rasa muhallinsu a garin na Yamtake don samar musu da walwala. Wani sabon rahoton za ku ji cewa a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, mazauna garin Banga da Gidan Gizi da sauransu da ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda na ci gaba da barin garuruwansu sakamakon jerin hare-haren da 'yan bindiga ke ci gaba da kai musu. A farkon makon nan 'yan fashin daji suka kashe aƙalla mutum biyu tare da yin garkuwa da wasu ƙarin 50, waɗanda suka haɗa maza da mata, inda suka buƙaci sai an biya su kuɗin fansa kafin a sako su. Mazauna garuruwan Banga da Gidan Giji sun ce maharan da suka kai musu hari sun mamaye garinsu tare da ƙarin wasu garuruwa da dama, wanda suka tilasta wasu tserewa saboda kaucewa hare-haren 'yan bindigar. Sun ƙara da cewa galibin 'yan bindigar na haye kan babura ɗauke da muggan makamai, inda duk sanda suka zo sai sun hallaka mutane tare da tafiya da mai tsautsayi. Sun addabe mu a wannan yankuna namu, akwai harin da suka kawo mana nan garin Banga. Sun zo sun tarar da yara a ƙofar gida suka ɗauke mana mutum 50, sannan suka hallaka mana mutum biyu. Jami'anmu na tsaro na vigilante sun yi iyakar bakin ƙoƙarinsu don ba don ɗauki ba da suka yi da su ba, da mutanen da 'yan bindigar suka ɗauka da sun fi haka, in ji wani mazauna yankin. Haka kuma ya ce kawo yanzu 'yan bindigar sun nemi a ba su naira miliyan 100 a matsayin kuɗin fansar 'yan uwansu da suka yi garkuwa da su. Sai dai har yanzu gwamnatin jihar Zamfara ba ta kai ga cewa komai ba kan lamarin, duk da ƙoƙarin da BBC ta yi don jin ta bakin mai magana da yawun gwamnan jihar ta Zamfara, Suleiman Bala, amma hakan bai samu ba, duk da kiran waya da gajeren saƙo da aka aika masa. Ko a baya-bayan nan a wani rahoto da kamfanin Beko Security mai nazari kan matsalar tsaro a Najeriya da yankin Sahel ya fitar kan rashin tsaro a watan Maris da kuma watanni 3 na shekarar 2025, ya ƙara da cewa a watan Maris, jihar Zamfara ce a matsayin na biyu na jihohin da aka fi hallaka mutane sakamakon ayyukan 'yan bindiga, inda aka kashe mutum 179 a watan Maris, ƙasa da mutum 302 da aka kashe a jihar cikin watan Fabrairu. Jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohi a Najeriya da aka fi fama da matsalar tsaro, baya ga maƙwabtanta Katsina da Kaduna da Sokoto da Kebbi. Sai dai a lokuta da dama, duk da cewa hukumomin tsaron Najeriya na cewar sun samu galaba kan yaƙi da 'yan bindigar da hallaka wasu daga cikin manyansu, har yanzu 'yan bindigar na ci gaba da kai hare-hare da garkuwa da mutane a yankunan. To masu kallon mu, wannan shine ƙarshen rahotannin. Kar ku manta dai, idan wannan shine zuwan ku farko wannan tasha mai albarka mai suna Niger News Hausa TV, ku daure ku danna masu subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin da za mu ɗau sabon bidiyo samu ku samu akan lokaci. Muna godiya da ziyara.